Kashi, bikin Yusuf Buhari da Zahra Nasiru Ado Bayero ya zamto abin cece-kuce a kafafen sada zumunta. Idan ba ku manta ba, jiya ne aka yi shagalin bikin Yusuf Buhari da Zahra Nasiru Ado Bayero, yadda hotuna da bidiyon bikin suka ta yawo a kafafen sada zumunta kamar haka.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Idan za ku yi tare, a kwanakin baya an tattauna batun Suleiman Isa Isa wanda ya auri Baturiya. Yadda shi ma wannan auren nasa ya zamto abin cece kuce, yadda malamai da dama suka ta tofa albarkacin bakin su akan wannan aure da aka yi. To abin duba anan shine Suleiman Isa Isa ya tsokaci akan wannan shiga da wannan yarinya ta yi, wato Zahra Nasiru Ado Bayero, a shagalin bikinta. Mutumin ya wallafa wani ɗan gajeren bayani a shafinsa na Facebook yadda yake cewa, Najeriya kenan, wato a Najeriya shari'a akan talaka yake aiki, amma banda 'ya'yan masu kuɗi. Ina jiran Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya yi raddi akan wannan shigar da 'yar gidan mai martaba ta yi, kamar yadda ya yi ta surutai akan baturiyata. Duk da kuwa a maganar gaskiya batu da wannan mutumin ya yi ya kamata a duba shi, domin a yanzu kayan da sababbin amare suke sakawa na bikinsu ya saba wa al'adar Hausa Fulani da kuma addini ma baki ɗaya. Amma duk da haka mutane da dama sun yi ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan abu da wannan mutumin ya wallafa a shafinsa na Facebook. Mutane da suka tofa albarkacin bakinsu akan wannan abu da ya faɗa sun haɗa da Aminu Magaji Usman ya ce, kai muna mutunci da kai, amma idan zaka dinga taɓa malaman sunna, to walla za mu so mu gyara maka zama. Lalle ka goge wannan sunan Abdullah Gadon Kaya a wannan rubutun naka, saboda ya faɗa maka gaskiya shine kake kwas haka a kansa. To wallahi ya fi mana kai muhimmanci. Hamza Ahmad ya ce, kai a ganin ka kiyayya ce ya sa malam yayi magana akan baturiyar ka ko? Musulmi kenan, wato baturiya tana shirin fim malam ko? Ko aure kai aure daɗi ko? Atiku Mustapha Yari ya ce, ai kai Malam Suleiman, a nan ƙasar haƙiƙa doka tana ƙarewa ne kawai akan talaka. Kuma wallahi wannan ko su yi magana ko kar su yi, wannan babban kuskure ne, kuma ba musulunci a ciki. Kai kuma naka bashi da laifi domin Qur'ani yayi bayani. Amma dan Allah ku duba wannan ku gani, an zalunce mu kuma insha Allah Allah ba zai basu ba. Ubaya Alhassan Kurgu ya ce, kuma fa haka ne, ka san abin nasu farfaganda ne. Biɗa ma akan talaka ake ambatanta. Idan mai kuɗi ya mutu su ne manya a wurin addu'ar 7 da 40, ya ƙara shi maganarsa da dariya. Ustazi Rahama ya ce, Allah sarki Rahama Sadau, baiwar Allah da ita ce da ta yi wannan shigar, da yanzu ta fara shan ruwan tofin alatsi ne, wasu ma har su yi ƙoƙarin fitar da ita daga musulunci. Sannan Fanshe ya ce, in har ka ce za ka dinga saka irin waɗannan abubuwan a ranka, to ina mai tabbatar maka cewa ba za ka cimma komai a rayuwarka ba wallahi. Official Alkubawi ya ce, matsalar rashin tarbiyyar addinin Islama kenan. Yarinya sai ka ce arniya, subhanallah, wai kwaikwayon arna shine 'ya'yan arewa suka sa a gaba. Allah ya sa mu gane tun da wuri. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku akan wannan bayani nasa. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.